Wannan bayani To, tambayar sai mu je.
To ga na? Na'am. Na'am. To ga al'amuran zaɓen shekara na 2023 na karatowa, ga kuma alƙawura da hukumomi, musamman hukumar zaɓe, ta yi na cewar za a gudanar da sahihin zaɓe. Haka kuma a kwana-kwanan nan ma shugaban ƙasa ya ƙara jaddadawa cewar abu ne mawuyaci a ce an gudanar da maguɗi, kasancewar irin shirye-shiryen da suke jin sun yi. A gefe guda kuma ga abubuwa da suke faruwa na kai wa ofisoshin musamman hukumar zaɓe na jihohi hari da kuma lalata wasu kayayyaki na zaɓe. A matsayin a ɓangaren ku na masana, akwai yiwuwar waccan magana ta tabbata na aiwatar da sahihin zaɓe, kasancewar ga abubuwan da suke faruwa, wadda za take da nauyi da za ta gudanar da al'amuran da suka shafi zaɓen ana kai mata hari a lalata abubuwan da suka shafe ta? Ya kuke gani a wannan?
Na to, maganganu dai da ita hukumar zaɓe take yi na ƙara tabbacin cewa za ta zaɓe mai inganci, da kuma maganganu da shugaban ƙasa ya yi na cewa zai yi wahala a yi maguɗin zaɓe a wannan zaɓe mai zuwa, abubuwa ne masu ƙarfafa gwiwa, wanda kuma a zaɓe gaskiya irinsu ake so, domin ba a son maganganu da za su karya wa jama'a gwiwa har ya zamanto an yanke tsammani da shi zaɓen. To, ta wannan fuskar gaskiya abu ne wanda za a ce suna da muhimmanci saboda irin ƙarfafa gwiwar da suka yi. Amma inda gizo yake saƙar a Najeriya shine cewa duk wasu tsare-tsare da aka yi da duk wasu dokoki da aka yi, akan samu a karya su ba don komai ba sai wajen ɗabbaƙa su. Ma'ana, wanda nauyin yake kansu za ka ga idan lokacin ya zo ba sa iya ɗabbaƙa wa'annan dokoki. To muddin ko hakan zai faru kamar yadda aka saba a baya, to za a ce wannan dokoki da ƙarfafa gwiwa da ita wa ƙungiyar zaɓe ta yi da kuma maganganu da shugaban ƙasa ya na ba da tabbaci na za a zaɓe mai inganci za su zamanto ba su yi tasirin da yanda ake so su yi ba. Dalili ko shine, kamar yadda na ce, mu matsalar mu ba wai rashin dokoki ba ne, a'a, aiwatar da su ne. A lokacin wa'anda za su aiwatar, saboda ƙarfin cin hanci da rashawa da muke da shi da kuma irin zarmewa da 'yan siyasa suke da shi to za ka ga sun yi yanda za su samo lagon wa'annan dokoki domin su biya bukatunsu.
Na. Kenan dai ba lalle abu ne mai mawuyaci kenan a iya samun wancan abin da ya faɗa, matuƙar ba a bi waɗancan tsarukan ba da kai bayani.
Na'am, gaskiya abu ne zai yi wahala muddin ba a dage an tabbatar da su ba. Ai dama abin da yasa ba a yi ake samun matsala a Najeriya shine akwai wasu wanda suke ganin shafaffu ne da mai, za su yi abin da suka ga dama, kuma ka ga ba a hukunta su ba. To kamar yadda aka faro ɗin nan, misali, Hausawa sukan cewa somo somin hauka tofar da yawu. Tun daga wannan tallan 'yan takara na kamfen mun ga wasu yanda suke ta maganganu iri-iri, a har yanzu ba a ce komai ba. Kuma mun ga wasu yanda a wajen nema taruka akan je a samu 'yan banga su tarwatsa mutane su ta'addanci, duk ba a ɗauki wani abu mataki a kansu ba. To kamar yadda Hausawa suke cewa, ƙarfe tun yana ɗanye yana da zafi ake bubbuga shi, ko a ice tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi. To tun abin bai ruruta ya zama babba ba, kamata a ce tun yanzu an daƙile irin wa'annan abubuwan. To su ne za su ƙara wa mutane ƙarfin gwiwar cewa in Allah ya kawo zaɓen ma za a yi wani abu. Amma idan har aka bar su haka suna tafiya, to gaskiya zai yi wahala a ce in zaɓen ma ya zo wasu ba za su yi ƙoƙarin yin maguɗi ba ko kuma tada hankali.
Na a gefe guda, ya kake kallon kuma ƙoƙarin ko shirin da wasu ɓata gari ke wajen lalata kayan hukumar zaɓe?
To shi ma dai abu ne mai ban tsoro. Ai su ne abubuwan da nake cewa ana yin abubuwa wanda ba a ɗauki wani mataki ba.
Yanzu akwai gurare daban-daban inda aka ƙona wa ita hukumar zaɓe ofisoshinta, aka lalata katukan zaɓe, aka ƙona su, amma ko bincike ba a ji an yi ba na a binciko su wane ne. To kaga duk irin wannan su ne abin da yake nunawa cewa da kyar in ba jiya yau za a yi ba. Ma'ana yadda aka saba ɗin ƙarshen ta haka za a tafi da shi, wanda kuma in hakan aka tafi da shi gaskiya za a samu matsala wajen samun ingancin zaɓe, domin wa'anda suka yi sun tsaga sun ga jini, to ba abun mamaki ba ne a ce in babban zaɓe ma ya zo su yi abin da ya fi haka.
Na, to godiya muke nan.